Ha'inci da zalunci da cin amana, na sama ya taka na ƙasa, neman dama akan juna don cutar da juna da cin amana da yaudara ta yi katutu a ƙasarmu ta Najeriya. A daidai lokacin da 'yan ƙasa suke farin ciki, suke murna da jin labarin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu yana kwance ba shi da lafiya, a lokacin wasu azzalumai, wasu fajirai, fasikai suke neman dama akan talakawa ko akan al'ummar ƙasan domin su daƙishe su, su musu wani kama karya ta zalunci da ha'inci. ‘Yan uwa masu daraja, wallahi halin da muke ciki a ƙasan nan sai dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin idan na yi wata magana, masu ilimi ne za su fahimce ni. Gabanin yi tsokaci ko bayani na ko tariki, akwai buƙatan ɗan yi sharhi ko kuma in yi bayani dangane da wannan bidiyo da yake bayana da kuke ganin wannan matashi wanda wani jami'in soja ya yi masa dukan kawo wuƙa, dukan rashin mutunci, dukan rashin adalci, dukan zalunci, dukan rashin imani, ya karya shi a hannu, ya karya shi a ƙafa, da sunan wai shi jami'in tsaro, da sunan shi mai kare wato ainihin al'umma daga farmakin ta'addanci, mai tsaron al'umma, jami'in tsaro ya yi ma wannan bawan Allah wannan duka, wanda insha Allah ta'ala za ku ji bayani daga bakinsa. Za ku ji na fara da wasu kalmomi ta zalunci da ha'inci da yaudara da cin amana wanda bata tsaya akan wato ainihin gama garin mutane ba, har kan waɗanda suke iddi'a'in su masu ilimi ne na addini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma halin da muke ciki a wannan ƙasa, kowa neman dama yake akan ɗan uwansa ya zalunce shi, amma tsinanne da ka samu ya zo yana zagin shugabanni. Wallahi in ba mu gyara ba, ba za mu taɓa ganin sauyi ba. Kuma yanzu muka sa ƙafa a shiga musifa da bala'i, domin inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum. Allah baya canza muku yanayi ta jin daɗi da walwala ya kawo muku yanayi na tsadar rayuwa da wahala da ƙunci da tsanani sai kun canza kawunanku. Yanda magabatanmu suka rayu a yanzu haka muke rayuwa, haka muke rayuwa. Malamai ba tsoron Allah, 'yan siyasa ba tsoron Allah. Allah ya haɗa mu da azzaluman shugabanni lalatattu ruɓaɓɓu, kuma ya haɗa su da ya haɗa mu, ya jarrabe mu da wasu kwaɗayayyun miyagu waɗanda suka shiga rigan malanta. Allah Ubangiji ya sa mu dace. ‘Yan uwa masu daraja, zan yi tsokaci biyo bayan sanya bidiyon wannan matashi insha Allah ta'ala akan abin da ya faru ko ƙadiyan duka ta kawo wuka ta kama karya ta walakanci da wannan jami'in tsaro ya yi ma wannan matashi, ina tsammanin a jihar Zamfara ne. Yan uwa masu daraja, ga bidiyon nan insha Allah.
23.
To ga ka jikinka kusan hannunka da tambo, sannan kuma ƙafarka a kare. Me ya faru?
Eh, akwai wani soja da ya taɓa zuwa ya isko mai ce mun ɗaukan mai baturin mashin, kuma ƙarya ya kai mana. Mun ka je station an ka samu, sai da mun ka biya shi. Sai an ka ce to ba ruwanmu da shi. Ko gaisawa ma mun ka bari da shi. To bayan nan abokina an shi roba ga hannuna, na yi na yaba ne, ya ce bai bawa, sai ni ce to ban saki ne, sai ya bani. Sai ga wancan sojan ya zo, da yake muna kusa ga gidan da ya haya, muna tsaye, sai ce in sake shi, sai na ce mai ba ruwan shi, bai san me ya haɗa mu da shi ba, abokina ne kawai, ƙyale ni da shi. Sai ya nuna ai ƙarya ne, a ɗauko mai kokara cikin ɗaki, an ka je an ka ɗauko mai. Hannuna na ga wancan haka na riƙe shi, sai fara bugun hannuwana duk sai da kokarar ta kare. Wannan hannun ma an ka kwance shi. Sai da kokarar ta kare, sai an ka ƙara ɗauko mai wata, sai ci gaba da buguna nan wurin. Bayan ƙashin ya cage, sai an ka je aka ɗinke wurin, shi ne wurin ya zama haka. To tun daga wannan lokacin ba ko da ma yi mun gaji ma ko magana ba mu da shi. Abokaina ne ka ban kuɗi in zan sai abinci, sai in sai abinci da magani, ko wani ma ya samu man iya ban.
To bayan wannan abin ya faru, ko akwai wani yunkuri da kai kila na ka je ga wurin jami'an tsaro ko na ɓangaren su sojojin kuma 'yan sanda ko 'yan sanda?
Abin da yasa na je wurin 'yan sanda sun ka ce mun sai muna da 20,000 sannan a yi magana zuwa asibiti. To mu ba mu da ita, sai mun ka dawo. To tun wannan lokacin da na ga mun je can na muna haka, sai na ce kawai mu bar shi da Allah, tun da ba abin da za mu iya yi mashi.
Yanzu yau kwana nawa da a hawara wannan abu?
Kwana 10 da yan ga.
To yanzu ga ya wani kalar ɗauri ne an kai?
Eh?
Wani kalar ɗauri ne an kai, na asibiti ne ko na gida?
A'a, ba na asibiti ba ne, na gida ne.
Ya kaka jin ƙafa yanzu?
Ina dai jin sauƙi gare ta, amma taka ta ne abun yayi.
A hannayen ƙafa?
Hannun wanga yan na ji ya zama lahiya lau, wannan ne ya rage.
Shi gwabcewa ce ko kuma?
Gwabcewa ce.
To yanzu ga ka zo a ita wannan ƙungiya, me kake so su maka?
Ni yana roƙon a neman haƙƙina.
To alhamdulillah, 'yan uwa masu daraja, kun kalli yanda ko kuma kun saurari bayanin da wannan matashi yayi kan zalunci da wannan jami'in tsaro yayi. Gabanin in yi bayani, muna kira, duk da mu ba masu wani murya ba ne da za mu yi kiran da za a ji mu, amma duk yanda ka samu wata dama ko kace da wata daman da za ka isar da wani saƙo, ka isar gwargwadon wato ainihin mustawanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa zalika ad'aful iman. Ba ma fatan mu kasance cikin masu da'i, cikin da'if a imani, masu rauni wajen imani. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa, duk wanda yake da dama da iko da zai yi wani abu akan wannan matsala yayi, wanda yake Zamfara. Sa'annan mu ma daga nan muna kira ga mahukunta, jami'an tsaro, sojoji da suke da kotu, su kama wannan su zartar masa da hukunci gwargwadon abin da ya yi. In wannan doka ne ta ba shi dama ya yi, sai a karanta ko kuma a kare. In kuma doka bai yarda da haka kawai irin wannan ko don wani laifi ka kakkarya mutum ba, sai menene a hukunta shi wanda ya wannan aiki ta asa. In ban manta ba, akwai Shagwani Aisani wanda sojoji, wasu yara matasa ko wani yaro matashi ya kashe shi, da ba mu sani ba an kashe yaron ba a kashe shi ba. Oho, rashin zartar da hukunci wallahi ba ƙaramin musifa ba ne, babbar musifa ne. Mutum zai kashe ɗan uwansa mutum a gagara kashe shi. Nafs bin nafs, rai da rai, rai a kashe rai in ta kashe rai shine adalci. Ballantana rai mai daraja mai kima, ran malami. To bare wannan, dole 'yan arewa mu tashi tsaye. Maganganunmu yana da tasiri musamman a social media. Yanzu wancan Seaman Abbas da aka fito aka yi ci aka yi maganganu, bai yi tasiri ba? Ya yi tasiri. Saboda haka muna fata Ubangiji ta'ala ya taimake mu. Ba zan tsawaita ba, ba zan faɗaɗa ba. Da na so in faɗaɗa, amma saboda wasu dalilai ba zan faɗaɗa bayani ba, saboda yanayi ko kuma wasu dalilai masu ƙarfi. Zan dakata a nan da wannan nake.